Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi na ɗaya idan ban manta ba, yayin da za mu tashi a littafi na biyu. Kar a manta a danna mana subscribe ko kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Wayarsa ya lalubo, still yana driving, ya shiga ƙoƙarin nemo lambar Zax. Har zai yi dialing sai kuma ya fasa. Ya shiga lalubo wani searching ɗin sunan jihar mata. Haka kawai ya tsinci kansa da sakin wani irin shu'umin murmushi mai tattare da zallar annashuwa haɗe da nishaɗi da nishaɗantarwa. Ya manta when last ma ya yi fara'a kamar wannan a rayuwarsa. Dialing number ɗin ya yi ringing ɗaya ta yi ta ɗauka. "Real mom ɗina, good morning," ya faɗi da zazzaƙar voice ɗinsa. Sai murmushi yake yi kamar wanda ya ga wawan zama. "Lafiya lau jarumi ɗan gidan real mom ɗinsa," shine maganar da ta fito daga cikin wayar cikin zazzaƙar murya mai firgitarwa. Da jin muryar za ka tabbatar mai muryar ta tabbaci maganar ta ma cikin natsuwa da sanyi da zaƙi da garɗi take yin ta. Wani irin sanyi ya ji daga tsakiyar kansa zuwa ƙasan tafin ƙafarsa, yana masifar son ya ji ta ce masa jarumi. Already daman ita ta sa masa sunan, gashi sunan ya bi shi. Mutane da dama hakan suke ce masa. Daddy ma jarumi kawai yake ce masa, kuma gunta ya ji sunan shine shi ke nan ya koma ce masa jarumi. "Zan zo yanzu, ki haɗa min fruit please." Yana gama faɗar hakan ya katse wayar ba tare da ya jira cewarta ba. Ya ajiye wayar gefensa yana mai sakin murmushi. Tamkar uwar da ta kawo sa duniya haka yake ɗaukanta. In ya ji ta sai ya ji kaf damuwarsa ta gushe. Ita ta raine sa kuma ita ce bestinsa. A duniya ba shi da wani makusanci kamar ita. Ko damuwa gare sa ita ce abokiyar shawararsa. Baya shakkar gaya mata komai da ya shafe sa. Shi maraya ne amma sam bata taɓa barinsa ya yi kukan maraici ba. Ta ma yi masa gurbin mahaifiyarsa da bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Sometimes ma har maye masa gurbin mahaifinsa da yake raye take. Ita mace ɗaya ce tamkar millions, ta fi dubu dubu a cikin dubbanni. Samunta zai yi wahala. "A ƙasan raina nake jin ki real mom ɗina kuma nanny na," ya faɗi yana mai jin wani irin ruwan sanyi nishaɗi na ɓulɓulowa daga jikinsa. Tafiyar 10 minutes ta kai sa wani katafaren gida na fitar hankali. Gate ɗin gidan golden light color ne. Kai da ganin gate ɗin gidan kasan nan wanda suka ci suka tara ne, sun fi ƙarfin yau da ɗinsu. Horn ɗaya yayi aka wangale masa gate saboda ganin lambar motarsa da aka yi mai tambarin AS da Army ta sama. Danna hancin motar yayi ya je parking space ya yi parking ya fito, sai wani murmushi yake, idanunsa sun cika da kwaɗayin son ganin ta. Kusan 2 months kenan yau bai sa ta a ido ba, sai dai waya kawai suke yi akai akai. Da ya bar garin ayyuka ke masa yawa over duk ayyukan da yake yi, amma cikin waya suke da ita. Komi zai yi sai ya gaya mata, ko kaya zai siya sai ya tura mata ta zaɓa masa wanda take so. Tsayawa ya yi ma'aikata suka shiga zuwa suna tsugunnawa suna jero masa gaisuwa. Yana ta amsawa fuska cike da fara'a. Haka kawai ya ji a jinin jikinsa kamar ana kallon sa. Juyawar da ya yi zuwa window ya hango ta tsaye tana kallon sa. "Wow, you are always beautiful. Kyau ma dole ya gaida ki mama," ya faɗi a hankali yadda ba mai jinsa. Ya sakar mata murmushi, ita ma murmushi ta sakar masa haɗe da matsawa daga jikin window ya daina ganinta. "Peace darling," ya faɗi yana mai dafe saitin zuciyarsa. A kullum zuciyarsa na yawaita bugu in har ya ganta ko in zai ganta. Ya san soyayya ce ta uwa da yake mata take sa shi jin haka a kanta. Ba tare da ya gama amsar gaishen ma'aikatan ba ya wuce abinsa. Bakinsa ɗauke da sallama ya turo ƙofar falon ya shigo. Tsaye take ta jingina bayanta da bango. Sanye take da rigar material red mai flower green and gold. From down to up ya fara kallon ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗi can ƙasan zuciyarsa. Kyauta ya shahara, Ubangiji ya loda mata lodin lodin kyau. Fara ce ita sol har da roɗi-roɗin Red red a jikinta. Ƙafafuwanta tamkar bata taka ƙasa, ɓulɓul sun ciccika. Tana da zarazaran yatsu. Aƙalla size ɗinta ba zai wuce 37, 36 ba. Tana da cikakkiyar fuska, O face ce da ita. Dara-daran idanunta tamkar za su faɗo ƙasa don girman su. Tana da yalwan gashin ido da na gira, yayin da girarta ta haɗe da juna har zuwa goshinta cike yake taf da gashi. Tana da dogon hanci sosai, bakinta ɗan mitsitsi kai ba ka ce yatsa ma zai iya wucewa bakin nata ba. Tana da kyau, kyan da ban taɓa ganin mai irinsa ba duk duniyar nan. Tana da dimples ɗin gefen kumatu a jikin bakinta kuma tana da ƙananan haƙora. Normal normal, amma jikinta ba za ka ce mata mai jiki ba kuma ba za ka ce mata mai siririya ba. Normal normal, amma hakan bai hana siffar jikinta bayyana ba. Tana da cikakkun nonuwa yayin da suka cika ƙirjinta tattataf, cikinta a shafe yake. Ta ƙasa kuma ƙasanta cike yake da uban hips. Ba ta da zunguda-zungudan ɗuwawu sosai, sai dai hips ne da ita na fitar hankali. Duk iya hassadar da makircinka da fasikancin ka da gulmarka baka isa ka hango muni a tattare da ita. Aƙalla shekarunta sun kai 32 years. Amma baka isa ka gano shekarunta ba, za ka rantse da Allah 20 years ce gare ta. Kyan jikinta ya shahara, ita irin matan nan da suke da wuyar samu. Benu ce ita, sam ba ta tsufa, ƙaramin jiki ne da ita. Kin tsaya kina ta kallo na ta window ko mom? Cewar Aizat. Nabila ta ce masa, bata ce masa komai ba, kamar an tsungule shi ya ce, "Kina da kyau na izaya, mommy." Aizat ya ƙara shi faɗi da golden voice ɗinsa. Smiling ta yi masa yayin da sai da wushiriyarta ta bayyana haɗe da dimple ɗinta ba tare da ta ce komai ba. Ta ƙarasa ɗan ɗaya daga manya-manyan royal chairs ɗin falon ta zauna, ta ɗago ta kalle sa, ta sakar masa ƙaramin murmushi. Cikin zazzaɓin muryar voice ɗinta mai sanyi ta fara magana. "Jarumi na, mominsa kuma nanny ɗinsa." Ta kau da maganarsa da cewa hakan domin sam ba ta so yana ce mata tana da kyau. Duk da a kasan su take, amma sam ba ta ɗaukar raini, tana da riƙe mutuncin kanta. Gani take yi in yana ce mata tana da kyau ma alamomin raini ne. Zai iya shigowa in ta saki jiki. Wani sanyi ya ji a zuciyarsa saboda sunan da ta kira shi da shi. Nan da nan ya narke kamar mai shirin fashewa da kuka. "Ina son sunan nan. Kin fi kowa iya faɗin sa, first darling," cewar Aizat da ya yi maganar fuska ba wani nishaɗi. Tsura masa ido ta yi tun shigowarsa da ta leƙa sa ta window ta kula da damuwa a tattare da shi. Duk duniya ba wanda ya kai ta sanin waye shi. Ta san shi ciki da bai. Tun ba ta san kanta ba, ta raine sa tun yana jariri da hannunta. San shi da ke zuciyarta daban ne, ji take yi kamar ita ta haife shi da cikinta. Ɗaukar cikinsa ne da haihuwarsa kawai ba ta yi ba, amma ta san san da take masa ko mahaifiyarsa iya abin da za ta masa kenan. "Mommy na, Anty Hafsa da su Asma da Nur ba sa nan ne?" Cewar Aizat. Ɗaga masa kai ta yi dara-daran idanuwanta. Narkakkun idanuwanta na kansa, ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Anty Hafsa ta tafi ofis, su Asma da Nur suna school, ka san yau Monday." Yana ɗaga tsaye yayin da ya zubo mata idanuwan shi shima kamar yadda ita ma ta zubo masa a cikin nazartarsa. "Okay," cewar Aizat, "zo ka zauna baby na." Wani abu na damunsa. "Ka gaya min in ji, wa ya taɓo min ɗan Nabila?" Nabila ta faɗi cikin tarairaya da kwantar da hankali. Ta ƙarasa ta zauna kan kujerar two-seater. Ai kamar Aizat na jira. Ya ƙaraso ya zube ƙasan kafet ya ɗaura kansa a kan cinyoyinta. Ya fashe da wani irin kuka kamar jariri ɗan goyo. Bai san me yasa ba, in dai yana gabanta sai ya dinga jinsa kamar wani ƙaramin yaro ɗan 2 years. Sam bai da dauriya in dai a gabanta ne. Yadda yake kukan ya ɗaga mata hankali, nan da nan ta daburce, ta gigice, ta ƙirme, ta shiga da ɗimauta. Uwa uba ma sai da ta ji hawayen na taɓa cinyoyinta. Ta ƙara ruɗewa yadda hawayensa ke sauka a cinyoyinta kamar a zuciyarta yake sauka.
Nan take garwashin tashin hankali da damuwa ya ruru a zuciyarta. Yadda yake kukan ya tabbatar mata cewa ya jima yana jure abubuwa a zuciyarsa. Har cikin ƙasan room and falo ɗin zuciyarta take jin kukan nasa. Jikinta ya mutu murus, ya yi sanyi ƙarai. Inside ita ma kamar ta sa kuka take ji, ba ta san kukansa kwata-kwata. Ba na yafiya ga duk wanda ya sa min kai kuka, baby na. Don Allah ka yi haƙuri, ba na son abin da zai taɓa zuciyata. Tamkar barazana ce ga lafiyar jikina, Nabila ta faɗi yayin da muryar take cracking. Ita ma ji take yi kamar ta fashe da kuka. Ba ta son kukansa sam, ba ta son ɓacin ransa. Ta tabbatar son da take masa, ko uwarsa ke raye, iya abin da za ta masa kenan wallahi. A wani fannin ma sai tafi uwarsa saninsa. Ya ja ya shiru. Jarumi na Nabila, ka san kukanka na min zafi a ƙasan zuciyata. Tururi zuciyata ke, ta faɗi a ɗumauce yayin da ta lumshe idanuwanta ta sake buɗe su a kan kansa da ke cinyoyinta. Cusa hannunta ta yi cikin sumar kansa, still sai kuka yake yi. Shi da kansa ya san ba ta son kukansa, amma bai san me take ji ba in ta ji kukansa. Da ya sani da ta tabbatar ba zai yi ba. Shi da yake kukan ta fi shi shiga tashin hankali da damuwa in yana kuka. Da Allah kai shiru, ka gaya min wa ya taɓa min kai, baby na. Please, na roƙe ka, kai shiru don Allah, kukanka barazana ce ga lafiyar zuciyata. Ka san uwa ba ta son jin kukan ɗanta. Da ka yi kuka sau ɗaya, wallahi ƙwara ni na yi kuka sau 100, ta sake faɗi da sanyayyar muryarta da ke cike da tashin hankali yayin da ta shiga ƙoƙarin ɗago fuskarsa. A riƙe fuskar tasa da tafukan hannayenta biyu. Still har yanzu kuka yake yi, ya ƙure ta da idanunsa da ke ta zub da ƙwalla. Sun yi red, irin red ɗin nan sosai. Ganin hakan ya ƙara ruɗa ta. Ba ta son kukan. Ba na son kukanka, haba jarumina. Ɗan gatan mominsa, haba baby na, haba nurul aini na Nabila. Ta faɗi hakan da sigar rarrashi sosai. Tsagaitawa ya yi da kukan nasa saboda kirarin da ya ratsa shi over. Shi yasa in yana cikin damuwa ita kaɗai ke ba saita sa. Ta iya rarrashi over. Ta kai yatsunta biyu ta share masa duka hawayen da ke bin fuskarta. Ta sakar masa murmushi mai kwantar da hankali mai kallo. Yauwa, ko kai fa ɗan gata na Nabila? To yanzu gaya min wa ya taɓa min kai, jarumi na Nabila. Ta faɗi yayin da take jin kamar ta buɗe cikinta ta maida shi saboda so da ƙaunar da take masa ba zai misaltu ba. Ko sauro ba ta so ya kusance sa. Ai kamar Aizan Najeriya ya fara jero mata damuwarsa, tamkar zai fashe haka yake ji. Mommy, yanzu abin da Na'ima take min ta kyauta kenan? Saboda Allah fa gaba ɗaya ta zama 'yar shegiya. Wannan wani irin aure ne tsakanina da Na'ima? Tun da muka yi aure yanzu kusan 2 years kenan bata taɓa one month a gidana ba. Na ce ta bi ni Abuja ta ƙi, amma in na dawo ba na samun ta a gida. Kullum tana gidan mommy. Mommy na tura ta ƙasashe ƙasashe tana saro mata kaya. Gabaki ɗaya ba aikin hankali a lamarin nan. Babban ɓacin baƙin ciki na ma duk cin da nake mata har yanzu ko ɓari bata taɓa yi ba. Hajiya Momi ce ta ce wai kar ta haihu, in ta haihu wa zai dinga zuwa mata ƙasashe waje saro kaya. This girl Na'ima, jiya da na kira ta wai har ni take gaya ma ita ba ta ɗauke ni a bakin komi ba. Ta fi son uwarta da ni. Ta so ma fa ta zage ni akan gaskiya ta jiyan nan. Kawai dan na ce sai Allah ya saka min akan yawon da take min da igiyar aure na a kanta. Totally yarinyar nan ta raina ni, mommy. Wai a ce kamar ni ina matsayin commander ɗin army, wai yarinya ƙarama da bata wuce 19 years ba yanzu ni take gasawa maganganu. Gare ni kamar sa'anta. Na yi nadamar auren Na'ima a rayuwata, tun da na aure ta ban samu kwanciyar hankali ba. Gashi sam ban isa da ita ba. Hajiya Momi ce ke controlling ɗinta, kuma ita ke controlling ɗin aure na da ita. Kamar yadda take controlling daddy, haka take controlling aure na da ni da Na'ima. Sam Na'ima ba ta gaya min za ta fita, sai dai in ta dawo Katsina in ga bata, in na dawo Katsina in ga bata nan, in na kira ta ta ce tana Egypt ko London ko America. Kin sani dai Da kanki Mommy, Allah ya jarabce ni da soyayyar Na'ima, wallahi ji nake yi kamar ba zan iya rayuwa ba ta ba. Abin ya ishe ni ne, shi yasa na gaya miki Mommy, na gaji. Yanzu ma daga gidan nake, ina so mu yi magana da Daddy, Mommy ta ƙi bari. Sai daga baya ma na yi tunanin a kawai ƙwara na bar wa zuciyata, saboda ko na gaya wa Daddy ba zai amfana min komai ba. Tunda shi ma sai abin da Mommy ta ce, sam Daddy ba shi da katafus a komai nasa. Na gaji wallahi Mom. Kuma ga shi kin hana ni bin mata. Ko numfasawa bai yi ba sai da ya kai aya, zuciyarsa na ƙuna ya langwaɓe kai akan cinyoyinta masu azabar laushi. Kawai ya sa ne amma ba iya damuwarsa ba kenan ya tsaya kenan, ba iya damuwarsa kenan. Kai da gani ka san akwai sauran abubuwa da suke cin sa a inside. Nabila ta tsure sa da ido tun da ya fara magana har zuwa yanzu kallonsa kawai take yi yayin da tausansa ke shigarta. Dama ai an ce duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Kullum problem Aisha Na'ima da Hajiya Momi. Ajiyar zuciya Nabila ta fara saukewa a hankali, kana ta fara magana cikin natsuwa da hankali. First day, kamar yadda na saba faɗa maka a kullum, ka yi haƙuri please. Komi na duniya ɗan haƙuri ne kuma komi mai wucewa ne, shi yasa ake son haƙuri da juriya da dauriya akan komi na duniya. Balle lamarin aure wannan ai dole sai ka yi haƙuri. Kaga ita Hajiya Momi matsayin uwa take gare ka, so kaga uwa kuma lallaɓa ta ake yi a gama da ita lafiya. Kaga haƙuri za ka ci gaba da kai kawai. Don Allah bana son abin da zai taɓa min zuciyarka kwata-kwata Aizan na Nabila. Aizan ya yi hanzarin hanshewa da haƙuri haƙuri kullum Mom, saboda Allah fa in ni na yi haƙuri a zahiri a wai ai wani abun bai san haƙuri ba. Saboda Allah nan ƙiri-ƙiri kika hana ni komi. Ina da babe ɗina Esther Mom, kika hana ni zama da ita, kika sani na rabu da ita. Kuma Mom kin ga saboda har in dinga ciye-ciyen gindinayen mata ya sa na yi auren nan da wuri ba tare da na nuna ba. Ban tafasa ba, ban isa aure ba, amma na yi hakan ne. To kin ga auren yadda ya kaya, wallahi ƙwara ma babu. Kawai ni yanzu na yanke hukuncin zan dawo mu ci gaba da rayuwa da babe ɗina Esther kawai, sai in ƙyale Momi da 'yarta. Kafin ya ƙarasa ta yi saurin rufe masa baki haɗe da haɗin rai kamar ba ita ba. Nan da nan ta canza kamar ba ta taɓa dariya ba. Ta shiga surfo masa jaraba da masifa. Zina kake so ka koma ka ci gaba da yi ko? Zinar ma da kafura mara tsarki najasa. Wadda kaya a da bata ishe ka ba. Me kake so ka mai da rayuwarka ne? Ai ka san illolin zina kuwa Aizan? Kai kuwa daɗi kake hango ko? Ta faɗi cikin ƙunar rai, murya cike da ruwan masifa da bala'i. In yayi maganar zina sai ta ji kamar ta ɗauko bulala ta rusa masa ta fara dukansa da ita. In yayi maganar zina ji take kamar ta ɗauko bulala ta tsula masa ita. Ido ya ƙure ta da shi ƙur ganin yadda ta tattake sai zuba masifa take. Uwa uba gashi ta yi baƙi ƙirin da ran nan kamar an aiko mata da mutuwa. Sam baya son ɓacin ranta. Ɓacin ranta na gigita masa lissafi, shi yasa da ta ce ba ta son tarayyarsu da Esther tuni ya rabu da ita, kawai yake manage ɗin kansa haka ya aure saboda ya samu gindinci. A tunaninsa zai samu abin da yake so a tattare da Na'ima saboda tana da ƙiba sosai. A zatonsa ƙibar ta zai sa ta jure jarabarsa. Sai dai ya aure ta ya fahimci ashe ma ƙwara Esther siririya domin tana jure masa da kan ba akan Na'ima. Duk da ita ma Esther ɗin ba wani jure ta take yi ba sosai. Shi fa a rayuwarsa in son samu ne in ya hau mace ya mata ci kamar huɗu ko shi ne zai samu sassauci. Shi fa da ci ɗaya ƙwara kawai ya haƙura don ci ɗaya baya masa komai. A lokacin sha'awarsa ke tashi. Ki haƙuri Mommy, na fasa, na miki promise ba zan ci gindin kowa ba, mace ba na haƙura. Dafe kai Nabila ta yi cikin kunya.
Mai tsanani ta zuba masa ido, idanuwan nan nasa tar babu kunya a cikinsu. Daman shi haka yake, ba shi da kunya ko kaɗan in tun tasowarsa. Sam baya jin kunyar maganar batsa, shi kullum a batse yake. Sannan kullum gabansa a miƙe yake. Tuntuni ta san waye shi, ita fa ta renesa ta fi kowa na duniyar nan saninsa, haihuwarsa ce kawai ba ta yi ba. Wai kai baka jin kunyar maganar batsa? Nabila ta faɗi kunya cikin muryarta. Sam ta kasa sabawa da wannan halin nasa na maganar batsa. Hannu ya kai ya shafo gabansa kana ya ce, "Ni fa ba batsa na yi ba. Bari in gaya miki gaskiya Mommy, duk duniya ba abin da nake so kamar Kinde, shine matsalata. Har yanzu fa ban taɓa masa cin tsiya ba, sai dai dangwale kawai." Cikin hanzari Nabila ta tashi kunnuwanta haɗe da haɗa rai. Murmushi Aizat ya yana ya ce, "Sorry Mommy, ba zan kuma ba, buɗe kunnen ki ki ji." Cire hannayenta ta yi daga kunnenta haɗe da tsare gida don ita gani take yi kamar in yana mata maganan nan tana sakin masa fuska zai iya rena ta, ita kuma a duniyar nan ta tsani raini. "Ina jin ka," ta faɗi murya ciki-ciki haɗe da ture kansa akan cinyarta. Ya ƙi yarda ta ture sa. Ya dawo yana wani lumshe ido. "Cinyoyin ki laushi Mommy," ya faɗi yana wani lumshe idanuwa yana buɗe su a kanta. Nan da nan ta kuma game wannan kamar bata taɓa dariya ba a rayuwarta. Ta ƙara ture sa, still ya ƙi ɗaga mata cinyoyi. "How many times zan gaya maka ban san irin maganar nan ta batsa?" Ta faɗi cikin masifa. Hakan ya bani tabbacin ita ma fa masifaffiyar ɓoye ce. Ɗauke kansa ya yi daga cinyoyinta ya madaidaici da sigar ban haƙuri. Ya ce, "Tuba nake, kaina bisa wuyana First Lady. Duk da dai na san ba wani laifi na miki ba, kawai mutum da bakinsa ba halin ya yi magana, ke komi laifi a gunki Mommy. In na ce kina da kyau ki ce na yi laifi. Ran nan dan na ce kina da nono da ɗuwaiwuka kawai kika hau gaba da ni. Shi ya sa ma na ƙi zuwa gidan nan har in zo kina fushi da ni." Tun da ya fara maganar ranta ke haɗe. Da ya zo ƙarshe nan ma ta ƙara haɗa ranta gam-gam. Ji take yi kamar ta mare sa. Ji take kamar ta mare sa. Da ya zo ƙarshe nan ma ta ƙara haɗa ranta gam-gam, ji take kamar ta mare sa ko ta rufe sa da duka. Ba na son maganan nan ta banza, ta isa haka. Gaya min abin da kake so ko gaya min ina da abin yi. Aizat ya yi murmushi, shi fa tuni ya gano ta, raina ta ne kawai ba ta so yayi. Shi yasa take ta kauce-kauce da haɗa rai in ya fara mata maganar nan. "Yauwa Mommy, yanzu kin ce kar in yi zina, please ya zan yi da rayuwata in burana ta tashi? Kin san ba ta kwanciya in ba ta shiga farji ba." Ya faɗi ba kunya ba tsoron Allah. Yanzu haka ma da yake magana gabansa a tashe yake. Girgiza kawai Nabila kawai ta yi, ta kalle sa ta watsa masa wata manyan harara takaici da ɗumbin kunya. Shi sam bai da kunya, uwa uba abin da ke ɓata mata rai da shi rashin kamun kai. Ganin uwar harara da ta yi masa ya sa shi murmushi. Shi wallahi nishaɗi ma ta sa shi da ta yi masa harara. "Kin ga matsalar ki kenan Mommy, ke fa nan kallon ɗan iska kike min. Yanzu in ina da problem irin wannan ban isa in sharing ɗinsa da ke ba kamar yadda na saba. Sai ki hau fushi kina haɗa rai. In ban gaya miki ba damuwata ba, wa zan gaya ma please? Sanin kanki ne ban da friends in ba Zax ba. Shi ma kuma kika zo kika ce in rabu da shi saboda wai yana koya min cin matan waje. Mommy, ke fa ce uwata kuma bestie na. Haba Mommy." Aizat ɗan sakin ranta ta yi haɗe da zuba masa ido. Ta san ba shi da wanda zai gaya ma maganar nan da ita bayan ita a kaf duniya. In ta tuna hakan sai ta sassauta masa. "Ina jin ka, yanzu ya kake so a yi baby Nabila? Ni dai please bana son ka ci gaba da zina. Don Allah, wallahi mai yin zina baya gamawa da duniya lafiya. Ka dinga dauriya a rayuwanka. Komi mai wucewa ne." Caraf ya amshe da tabɗijan. "Dauriya kuma Mommy? Ana gabas kina yamma. Wallahi in wannan abun ya tashi ai baya jin dauriya da juriya. In fact ma shi bai san wani haƙuri ba, a zira kawai ya sani. A tsoma sa a rami kawai." Miƙewa ta yi.
Ba tare da ta ce komai ba saboda ta gaji da jin maganar. Ta kula in suka wuce haka a maganar abin da zai faɗi ko kunnuwanta ba za ta ɗauka ba. Ina zaki Mommy? Ba mu gama maganar ba ai. Wannan abin yana damuna sosai Mommy. Zugi da raɗaɗi yake min a marata har motsi fa ma fa take yi. Wallahi Mommy, numfashi abin yake yi in ya tashi. Lamarin nan in dai ban samu gindin zungura ba akwai matsala gaskiya. Ya yi maganar ko a jikinsa kai ka ce maganar arziki yake yi. Aizar ya dinga bin cikakkun bayanta da ido, shi da kansa ya san Mommy sa last ce a tsananin kyau. Ga diri alaji, ɗuwaiwuka tattaf, nonuwa lantsa-lantsa irin zunduma-zunduman nan. Duk da bai taɓa ganin su ba ya san irin masu tuwon nan ne tun da yake a duniya bai taɓa ganin al'aurarta ba. Ko sumar kanta sau ɗaya ya taɓa gani, ranar ya sha mamakin da ya ga uban sumar da ke kanta. Tana da gashi sosai, baƙi da alƙalami bai isa ya misalta yawan gashinta ba, uwa uba kuma santsinsa da laushinsa, ga sheƙi yana yi. Jin uwar batsar da ya yi ya hana ta ko juyowa ta kalle sa. Kawai ta shige kicin, ita problem ɗinta da shi kenan, ba shi da kunya. Bata jima da shiga kicin ɗin ba ta dawo hannunta ɗauke da tire, ta ƙaraso ta same sa ya koma kan kujera ya zauna hannunsa riƙe da remote ɗin TV da ke ta magana a falon. Tana dawowa falon ya ajiye remote ɗin ya juyo ya tsare ta da ido. Ko alamar wasa bai gani ba a kan fuskarta, don haka ya shiga taitayinsa. Side table ta jawo zuwa gabansa ta ajiye masa tray ɗin hannunta da ke ɗauke da fruit. A rayuwar Aizar yana son fruit, shi indai akwai fruit to ko abinci ba kasafai yake cin sa ba. "Thank you Mommy uwar Aizar," ya faɗi yana kallon tray ɗin gabansa wanda ke ɗauke da bowls taf da kayan fruit ɗin da yake so. Ya sha madara, kankana da ayaba da apple aka yanka ƙananu aka sa madara da fulawa ɗin watermelon, sai ƙamshin daɗi ke tashi daga cikin bowl ɗin. Dawo da dubansa ya yi kanta yayin da ta juya ta za ta nufa ƙofar da za ta sada ta da kicin. "Tafiya za ki ki bar ni kuma Mommy? Gashi gidan ba kowa. Da Allah ki dawo ki zauna da ni kar wani abu ya kama ni." Ya ƙarshe maganar a shagwaɓe. Shi in dai yana gabanta sai ya ta abubuwa yara ya saba ba tare ma da ya san yana yi ba. Juyawa ta yi ta galla masa wata uwar harara ba tare da ta ce komai ba ta nufi kicin cikin sassarfa don ba ta so ma ya kuma mata wata maganar. Haka take fama da shi in har yana nan. Aizar ya girgiza kai kawai bayan ta bar falon. "Shi kenan yanzu ta fara jin haushina kenan, ni kuma ban san me na yi ba." Ya faɗi hakan a bayyane, shi fa a ganinsa bai yi komai ba, kawai ba halin ya faɗa damuwarsa. Shi sam hakan bai damunsa, shi fa tun yana 15 years ya san ya taɓa mace ya ji daɗi lokacin yana school, gashi mata na rububin shi kamar hauka, shi kam baya tausu. Mace ɗaya ya san ya tsaya ya kula, Sajida. A kan Sajida ya fara jin daɗin taɓa ɗiya mace, tun daga taɓa hannun har aka zo shan baki har aka kai ga romance, kuma duk ita ke kawo masa kanta. Shi kam ya lagure ta tatas tunda ba shi ya ce ta kawo masa ba. Ai ko ya luntsuma yarinyar nan, cinta ne kawai bai yi ba. Tuntuni daman shi jarababbe ne sosai, hakan ne abin ke ɓata ma Nabila rai a kansa. A da lafiya lau take da shi. To tun da ya zama soja shi kenan kuma ya ƙara canzawa, har mace sai da ya ajiye a gidansa almost one year yana harkar banza da ita. Ajiyar zuciya ya sauke mai sanyi da sanyayawa yayin da ƙamshin gidan haɗe da sanyin AC suka dake shi. Ya lumshe ido ya buɗe, a rayuwarsa yana ƙaunar ƙamshi irin ƙamshin gidan Hajiya Momi kenan, ko za a yi shekaru ba a sa perfume ba sai gidan ya dinga ƙamshin. Ya san duk sirrin daga mominsa ne. Duk weekend take zuwa gidan saboda duk weekend sai Hajiya Momi ta yi taro da ƙawayen. A ranar ne Nabila ke gyara gidan, ta sa masa turaren wuta da ta iya haɗawa a gun mahaifiyarta ta koya haɗa da turaren wuta. Turarenta na Da tsananin ƙamshi tun tasowar Aizat yake jin ƙamshinsa, ko cikin tashin hankali yake in ya ji ƙamshin to sai ya ji hankalin shi ya. A cikin lokacin ƙanƙani ya gama shanye fruits ɗin tas, bai bar komi a cikin bowl ɗin ba, daman ya mance when last ya ci wani abu a cikin cikinsa. Nufi kicin ɗin ya yi bayan ya gama, tana tsaye tana ƙarasa haɗa abincin dare. Ya danno kai tana jin shigowarsa, ta yi kamar bata ji sa ba. Ya tsaya ya ƙure ta da ido. In yana kallonta wani irin shauƙin soyayya uwa ke kwasarsa a kanta. Juyawa ta yi ta ga yana kallonta, ta ɗauke idanunta a kansa haɗe da ci gaba da abin da take. Ya ajiye tray ɗin. "Mommy, wai yanzu kin dawo nan kenan, ba za ki koma gidan Hajiya Mommy ba? Ta haihuwar Nasman ba ki tafi ba." Tana jin sa ta yi masa banza. Ta kula kawai su yake yi da kula sa. Duk tana jin sa ta masa banza, ya ƙaraso yana ƙoƙarin rungume ta ta baya, ta matsa da sauri haɗe da cewa, "Kana so ranka ya ɓaci ko?" Cikin fushi ta yi magana. Murmushi Aizat ya yi, daman kawai so yake yi ta yi masa magana kuma ta yi. Shi fa ko fushi take yi kyau take masa, daɗi yake ji. "A'a, ba na so raina ya ɓaci." Cikin kwaikwayon maganar ta yayi magana. Dariya ta so su ɓace mata amma ta ɗake ta ce, "Ba dai ka ce kai baka da kunya ba, duk abin da bana so shi kake ƙoƙari." Ta ƙarshe maganar tana ƙwafa ta ci gaba da aikin gabanta. Kama kunne Aizat ya yi, "Na ka yi haƙuri, inda maganar gindi ce na daina ci. Fita ka bar min kicin ɗin nan," ta faɗi haɗe da juyawa. Ya kalli fuskarta ya ga haɗe take gam, don haka ya ce, "To bari in fita sai in jira ki a falo." Yana gama faɗar haka ya fice a guje daga kicin ɗin. Girgiza kai kawai Nabila ta yi, "Allah ya shirye ka." Ta faɗi haɗi da ci gaba da aikin gaba. Yana fitowa falon ya ci karo da Anty Hafsa sanye da riga abaya doguwa ce ita, tana da kyau sosai. Kallo ɗaya na mata na ga kamanninta sak da Aizat, sai dai shi ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. A lallai yau uban baba ne a gidan nawa, Anty Hafsa ta faɗi. Tana ƙarasowa cikin falon, 'yan aikin tana bayanta yayin da take riƙe da Asma. Nur kuma ta kama masa hannu. Yaran kyawawa ne sosai, kamar su ɗaya da mahaifiyarsu, kamar a sace, sanye suke da uniform. Ƙarasowa Aizat ya yi ya zauna shi ma yana murmushi, idonsa na kan yaran. A guje Nur ta faɗa kansu. "Uncle, uncle." Aizat ya rungume yaron cikin jin daɗi, idonsa na kan Asma wadda ta zamo daga cikin Salma mai aiki ta rugo a guje ta faɗo jikin Aizat, ya haɗe su ya rungume su. Ƙwarai a ƙirjinsa sai dariya suke yi. A rayuwarsa yana masifar azabar son yara. Lokuta da dama har mafarki yake yi ya haifi yara masu yawa kamar 30 haka sun zo sun zagaye shi. Duk ranar da ya yi wannan mafarki sai ya yi sadaka. A kullum sai ya yi addu'a Allah ya ba su yara masu yawa. Shi fa ko guda 50 zai haifa yana so. Su biyu ne a gurin mahaifinsa, daga shi sai yayar shi. Aizat shi yana da sha'awar tara zuri'a sosai. "Ina son ku yara," ya faɗi yana mai kisan kan kowane. Zuciyarsa fal da zallar son yaran a ransa. Sai addu'a Allah yake yi Allah ya bashi cewa. "Ina wuni uncle?" Cewar Salma mai aiki da ta tsuguna har ƙasa ta gaida. Salma ya yi fuska a sake, ya amsa fuska a sake. Salma ta fice a falon hannunta riƙe da lunch box ɗin yaran ta nufi kicin. "Ni dai ba ma a sani," cewar Anty Nabila da take kallon Aizat da yaran suna ta masa gwaranci gwaranci. Nur shi maganarsa tar, Asma kam ba ta iya magana sosai ba kuma ta fi Nur surutu. "Ba haka ba ne anty," cewar Aizat da ya ɗago yana mai kallon fuskar Hafsa. Murmushi Anty Hafsa ta yi ta ce, "Ba wani, kaga yaranka ka manta da ni." Aizat na dariya ya ce, "Na kula kishi ke." Hafsa ta ɗaga ta ce, "Anty Hafsa, ina son yaran nan."
Kai ma ka kusa ganin naka ai insha Allah, cewar Anty Hafsa. Nan da nan face ɗinsa ta sauya. Shi sam baya son wasu masu. Hafsat ta cikin ƙosawa Azar ya ce, kawai ni bana son duk inda na bi a yi ta bi na zuzu kamar wani wawa. Ina garin nan ma ba za a bar ni na huta ba. A nan ne kawai ban bari security su yi ta bi na anti. Ina tsoro, ni na fi so in gan ka da matakan tsaro don Allah Azar. Ka san kai waye a Najeriya, bai kamata ka dinga yawo haka nan ƙara zube ba. Ya kamata ko ba kowa ka dinga yawo da masu tsaronka, Hafsa ta faɗi cikin maraimaita. Kar ki damu anti, Ubangiji na tare da ni, cewar Azar. Shi sam baya son wasu masu tsaro haka momin sama ta dinga fama a kan ya daina yawo haka shi kaɗai. Ya ƙi dainawa, yanzu har ta gaji ma ta bari. Sai dai addu'a take bin shi da shi. Anty Hafsat ta dinga masa addu'o'i iri-iri, ya amsa da amin kana ya nufi bakin ƙofar ficewa a falon. Har ya murɗe handle ɗin falon sai ya juyo ya ce, a gaya momi na na tafi, ta min addu'a. Anty Hafsat ta amsa da to. Ya fice a ransa yana so ya ƙara ganinta sai dai ya san ba za ta bari ba. Zuciyarsa cike da tunane-tunane da bai san ma ko na mene ba, kawai dai ya tsinci kansa cikin juyayi yana yi yana na daban ba kamar yadda ya saba jin kansa ba. To masu saurare na, zan tsaya a littafinmu na Mijin Zuma na biyu a nan, sai mu haɗa littafi na uku. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Yanzu aka fara labarin. Labari ne sai dai mun ci gaba za ku ji. Takura kullum abokiyar labari.